Ba fa gwamna take aure ba, ba malami take aure ba, ba sarki take aure ba, miji take so. Miji take so. Tunda miji take so, kai ne zaka a cikin malanta ake so ka fito da miji, a cikin sarauta ake so ka fito da miji. Yadda ka fito muna ta faɗuwa muna gaishe ka fa, ba haka za a yi maka a cikin gida ba. Yadda ka zo kake ta barazana, kake ta da ƙura, ba haka za ka yi a cikin gida ba. To wannan idan aka fahimci wannan soyayya, wannan ayar da nake gaya muku ita ce usul na aure. Shi yasa Allah ya kira shi aya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum. Nace ku fahimci lamun ɗin nan ba lamun mulki bace, lamun ihtisas ce wa ta'lil. Min ajlikum, lakum khassatan, ba ku mallake su kuma yadda su kayan ɗakin ku kayan wulaƙanta ba. Lakum ba daidai yake huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ba. Waja'ala bainakum mawaddatan wara litaskunu ilaiha, bai ce litaskunu indaha ba, sai ce ilaiha. Domin as-sakanun da ake nema as-sakanun nafsi ne, ba as-sakanun jismani ba. Zuciyarka ake so ta shiga, kakka bari wani abu ya taba ta. Shi sa an ka kare ta aka kashe ka, zaka shiga aljanna. So da haka mu fahimci wannan mawadda da rahama. Na juya topic ɗina daga haƙoƙi ya koma mawadda da rahama. Idan biki samu mawadda da rahama ba, kika bugo Sheikh Abdul Wahab waya, to sai ya gaya miki, to in ma bai baki wancan ba, to kuma ga haƙoƙinki da shari'a ta baki. Zaka haƙƙi an fi neman sa a lokacin da ake son a zalunci wani, ake shari'a, to ake tsaya. Amma in ana aure, gina su akan fiye da haka.